أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zagayowar wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, kuma ina mana murnan saduwa a cikin wannan shiri mai albarka wanda yake da suna Goron Juma'a. Kuma wannan shiri yana zuwa mana ne daga Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya a ƙarƙashin wannan shafi mai albarka, Mu'assasatu Anwari Ɗariƙati Tijjaniya. Kamar yadda muka saba, kowane Juma'a mukan ɗauki maudu'i da za mu tattauna da ‘yan uwa a kai domin ya zamo kamar shi ne goronmu ko wani ɗan gudunmawanmu a wannan rana ta Juma'a. To yau Allah cikin ƙaddarawansa ‘yan uwa sun nemi mu ɗan tattauna game da wani maudu'i wanda yake hassasi ne a addini, maudu'i ne mai ƙarfin gaske a cikin addini, kuma maudu'i ne da mutane da yawa suke yi masa mummunan fahimta. Wannan maudu'i shine game da daraja da matsayi. A Larabci mun ba wa maudu'in suna Manaqibu al-Khulafa'ir Rashidina, wato matsayai na khalifofin manzo Allah shiryayyu ɗin nan guda huɗu, radiyallahu anhum. Wannan shine sunan maudu'in. Maudu'i ne da zai tattauna insha Allahu ta'ala game da darajan waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama su su huɗu khususan, kuma zai taɓa abin da ya shafi darajan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya. Wannan maudu'i, abin da ya sa muka zaɓi mu tattauna a kan shi, saboda kasancewar lokacin da muke ciki, mutane ana samun waɗanda suke iya yin taka haye game da darajar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuma ba a samu masu taka haye ba, ana samun waɗanda suke da wato suke neman ƙoƙarin sai an samu, wato a samu wane ya fi wane cikin khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan irin matsala, wannan abin da muka faɗa yanzu shine insha Allahu ta'ala, cikin yardar Allah, abin da wannan maudu'i zai tattauna insha Allahu ta'ala. To tsarin da muka ɗauka shine za mu tattauna game da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a jumlatan, ya zamo shine muƙaddima na wannan shiri ɗin game da darajar sahabbansa gaba ɗaya. Sa'annan kuma za mu zo mu tattauna akan su al-khulafa'ur rashiduna ɗin, khalifofin manzo Allah su su huɗu. Za mu tattauna akan su a dunƙule, a matsayin su su huɗu a dunƙule. Sa'annan kuma za mu zo mu tattauna individually akan kowanne guda ɗaya daga cikinsu. To wannan maudu'i insha Allahu ta'ala zai fara tattaunawa ne akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa: Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma, yake cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne. Yace wallazina ma'ahu, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kama ba da bayani akan waɗanda suke tare da shi, waɗanda suka samu ma'iyya, suka yi zama tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan sahabbai da suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama su ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ashudda'u alal kuffari, su ne waɗanda suna da tsanani akan kafirai, ruhama'u bainahum, masu kuma tausayawa ne akan junansu, suna tausayawa junansu, a tsakaninsu za akwai ‘yan uwantaka ta amana da tausayin juna. Wannan Allah yake cewa tarahum ruk'an sujadan, zaka same su ko da wani lokaci masu tsananin kulawa ne da sallah, masu tsananin kulawa da addini. Waɗannan sahabbai su ne waɗanda suka gina duk wani irin civilization da addinin musulunci ya zo da su jumlatan gaba ɗayansu. In za mu yi magana, su ne waɗanda suka gina hadara wadda addinin musulunci ya zo da ita, wayewa da saƙafa da aka samu a cikin addinin musulunci. To waɗannan sahabbai na manzo Allah jumlatan ƙoƙarinsu ne, haɗakan ƙoƙarinsu ne ya kawo wannan hadara ɗin da aka samu. To wannan maudu'in namu, in an lura, mun ce abin da ya shafi al-khulafa'ur rashidun. Al-khulafa'ur rashidun ɗin nan muna magana akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama guda huɗu ɗin nan. Idan muka duba, su ne Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. To in muka duba a cikin lafazin sunan an ce al-khulafa'ur rashidun, wato khalifofi waɗanda suke shiryayyu kuma masu shiryarwa. Al-Imamu Mustapha ibn Muhammad al-Alawi ar-Rafi'i ya kawo a cikin littafinsi mai suna Unwanun Najaba fi ma'arifati man mata bil Madinati min sahaba. Abin da ya kawo a cikin littafin shine yake cewa innal umaraini kana du'amatal Islami wa kana rashidaini wa fadilaini. Yake cewa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun kasance su ne ƙashin baya na addinin musulunci, kuma sun kasance mutane ne masu falala, kuma sun kasance mutane ne waɗanda Allah ya ɗora su akan tafarki na shiryarwa. To sai muke cewa wannan maganar tashi tabbas haka take, amma ba wai tana nuna cewa sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa kan tafarki na shiryarwa, ba kuma su ne du'ama na addini ba. A'a, dukkan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rashidai ne, mutane ne waɗanda suke kan tafarkin shiriya. Dalili kuwa shine Imam al-Bukhari ya rawaito daga gurin Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tasubbu ashabi, falau anna ahadakum falau anfaqa ahadukum misla jabali Uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada ku zagi sahabbaina ta kowace fiska. Idlaqan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani, ya ce kada ku zagi sahabbaina, ko domin kuwa da a ce ɗayan ku zai ciyar da abin da ya kai, wato ainihin ya ba da sadakan abin da ya kai na dukiya, abin da ya kai girman dutsen Uhudu na zinare, ya bayar da shi kyauta don ɗaukaka addinin Allah da sauransu, to ba zai kai mudun shinkafa ko mudun masara na sahabi manzo Allah ko rabin shi ba ma, saboda irin darajar da Allah ya ba su. Saboda haka kaga idlaƙan baka da wani dalili da zai sa ka zagi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Al-Imam Shabalanji, Mu'minu Ibn Hassan Mu'minu Ash-Shabalanji, ya kawo a cikin littafinsa mai suna Nurul Absar fi manaqibi ali baitin nabiyil Muhtari sallallahu alaihi wa sallama, ya kawo wani hadisi wanda Imamu Dabarani ya rawaito hadisin, an rawaito shi daga gurin Sayyidina Abdullahi bin Abbasin, yake cewa afwan, ya rawaito daga Sahal. Imamu Dabarani ya rawaito hadisin daga Sahal. Sahal yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo garin Madina, lokacin da ya shigo garin Madina ya dawo daga Hajjatul Wada'i, wato aikin hajjinsa da ya yi na bankwana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mimbari, ya yi wa Allah godiya, ya yaba wa Allah Maɗaukakin sarki, sannan ya faɗi wannan magana. Yake cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inni radin an Abi Bakrin wa Umara wa Uthmana wa Aliyin. Yake cewa lallai ku sani ni ɗin nan na yarda da Sayyidina Abubakar, na yarda da Sayyidina Umar, na yarda da Sayyidina Usman, na yarda da Sayyidina Aliyin. Yace wa Talhata, na kuma yarda da Sayyidina Talha, wa Zubair wa Sa'ad wa Abdurrahman ibn Auf, na kuma yarda da Zubairu, na yarda da Sa'adu, na yarda da Abdurrahman dan Auf, wal muhajirin al awwalina. Sa'annan kuma na yarda da sahabbaina waɗanda suka yi hijira na farko. Yace in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa'arifu lahum zalika, lallai ku san waɗannan sahabbai nawa suna da wannan matsayi.
Wannan hadisi yana nuna maka umumin matsayin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu. Sa'annan Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin ya kasance yana faɗa, yana cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya duba zuciyan halittu gaba ɗaya. Da ya duba zuciyan halittu, Allah Maɗaukakin sarki ya duba zuciyan halittu, sai ya samu cewa dukkan zuciyan halittunsa yadda Allah ya halitta, babu zuciyar da take mafi tsarki, mafi karamci kamar zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan halittu baki ɗaya. To bayan nan fa Allah Maɗaukakin sarki, cewar Abdullahi bin Mas'udin, sai ya zamo ya sake dubawa cikin zuciyan halittu gaba ɗaya, sai ya samu zuciyar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce zuciya mafi kyau bisa alkhairi. Sai ya zaɓe su don su ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gudunmawa, su kuma zamo litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ya zamo an girmama shi, an ɗaukaka shi, an darajanta shi. Wannan sai ya zamo aikin sahabbai ne. As-Suddiyu, Allah ya ƙara masa yadda, ɗaya daga cikin manya-manyan masu malaman tafsiri daga cikin tabi'ai na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi bayani a game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa wa salamun ala ibadihi allazina istafa, amincin Allah ya tabbata akan bayinsa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa. As-Suddiyu yake cewa waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa salamun ala ibadihi allazina istafa, waɗannan su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana nuna maka daraja daga cikin darajojin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan a cikin al-Imam Ibnu Abdulbar ya kawo bayani a cikin littafinsa Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama akan matsayi mai girma, kuma ya yabe su saboda halayen da suke tattare da su na amana da kuma wato riƙo da addini da shugabanci. Ya ce wannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu wannan zaɓi ne liyuqima bihimul hujjata ala ahlil millati bima naqalu annabihim min fardin wa sunna. Yace Allah ya zaɓi waɗannan sahabbai ne don ya kafa hujja da su akan dukkanin wasu sauran addinai game da abin da su sahabban nan suka ɗauka daga gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama na farilla da sunna. Wannan mai wannan littafi Al-Isti'ab ya kawo wani hadisi mai girma, wanda wannan hadisin za mu iya cewa hadisi ne da yake nuna maƙurar zance game da darajar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk wanda ya karanci wannan hadisi ya fahimce shi, to ya zama wajibi a gare shi dole sai ya nesanta kanshi da duk wani wanda zai yi suka, kowace irin suka game da darajar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi, yanda malam mai Isti'ab ya kawo shi, yake cewa a hadisi ne da aka rawaito shi daga gurin Abi Mihjana, an kuma rawaito hadisin daga gurin Sayyidina Anas dan Malik, kuma an rawaito hadisin daga gurin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a hadisin, yake cewa arhamu ummati bi ummati Abu Bakr as-Siddiq, wa aqwahum fi amri dinillahi Umar, wa asdaquhum haya'an Uthman. Ga fasarar hadisin dai, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa arhamu ummati bi ummati Abubakar Siddiq, wanda ya fi tausaya wa al'ummata kakaf a cikin al'ummata ga baki ɗayansu shine Sayyidina Abubakar, shi ya fi kowa tausayi a cikin al'umma. Wa aqwahum fi amri dinillahi Umar, wanda kuma ya fi kowa ƙarfi gurin jajircewa kan addinin Allah, duk abin da ya shafi lamarin addini baya wasa, shine Sayyidina Umar. Wa asdaquhum haya'an Uthmanu, wanda yafi kowa kunya ta gaskiya inji Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Sayyidina Usman. Wa aqdahum Aliyun ibnu Abi Talibin, wanda yafi kowa sanin hukunci da shari'ar Allah inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu.
Wa afraduhum Zaid ibn Sabit. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yafi kowa sanin ilimin gado cikin sahabbaina shine Zaidu bin Sabit cikin al'ummata. Wa aqra'uhum Ubay bin Ka'ab, wanda yafi kowa iya karanta Qur'anin Allah inji Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Sayyiduna Ubay dan Ka'ab. Wa a'lamuhum bil halali wal harami Mu'adh ibn Jabal. Manzo Allah ya ce wanda yafi kowa sanin halal da haram, menene halal menene haram cikin sahabbaina yafi kowa shine Sayyiduna Mu'adh ibn Jabal. Wa aminu hazihi al ummati Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aminin amintacce daga cikin al'umman nan wanda yafi kowa zamowa mai amana mai aminci shine Sayyiduna Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Manzo Allah ya ce wa Abu Huraira wi'a'un muli'a ilman. Shi ko Sayyidina Abu Huraira wata taska ce da Allah ya cika ta da ilimi. Yace wali Sulaimana wali Salmana ilmun la yudrak. Shi ko Sayyidina Salmanul Farisi inji manzo Allah ya ce Allah ya bashi wani irin ilimi da ba a iya riskan shi wajen wannan ilimi da Allah madaukakin sarki ya bashi inji manzo Allah. Yace wa ma azallatil khadra'u wala aqallatil gabra'u min zi lahajatin asdaqa min Abi Zarrin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ciki da wajen saharar Larabawa da gangarinta da tudunta ba za ka samu wanda ya fi kowa gaskiyar zance ba sama da Sayyiduna Abu Zarrin al-Ghifari. To kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan hadisi za mu ga wannan hadisi yana baka umumin zance game da abin da ya shafi darajar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi idan shi kadai muka ɗauka ala sabilil muqaddima, kamar ababi na gabatarwa, wannan hadisi kadai ya isa ya wadatar da mu akan darajar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma nesanta kanmu da duk wanda yake da wata mummunan kalma da zai iya faɗa akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama umuman. Sannan har yanzu idan muka koma cikin hadisin, in muka lura za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara da khalifofin sannan ne guda huɗu, su ne a top, su ne a saman list ɗin. Ya yi listin darajar sahabbansa da matsayin da sahabban shi suke da shi sallallahu alaihi wasallama, amma sai ya yi maka listin waɗannan manya-manyan sahabbai guda huɗu su ne suka fara a sama, wanda waɗannan sahabbai su ne maudu'in wannan ainihin tattaunawa da muke magana a kai yau. Idan mun lura waɗannan sahabbai guda huɗu dai su ne khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa wal khulafa'ur rashiduna arba'a sunanuhum ma'rufatun muttaba'a al-umarani wa ibn Arwa wa Ali fil qimmati shamma'i wal majd al ali. Yake cewa su dai khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama al khulafa'ur rashiduna nan guda huɗu ne, sunnoninsu kuma sanannu ne kuma ababen bi ne, kamar yadda manzo Allah yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina. Yace su ne al-umarani, al-umarani su ne sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wa ibn Arwa, ibn Arwa shine Sayyidina Usman, wa Aliyu da Sayyidina Ali fil qimmati shamma'i. Waɗannan suna da ƙololuwar daraja da Allah ya ba su, wal majdil ali da matsayi mai girma. Waɗannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kenan kuma khalifofinsa, waɗanda su ne muka ce su ne topic, su ne maudu'i na wannan topic ɗin. To a nan kamar yadda muka faɗa, wannan topic ɗin kaga mun yi maka gabatarwa a game da darajar sahabbai gaba ɗaya a wannan segment na farko da muka tattauna. To yanzu in abin da za mu shiga kai tsaye shine abin da ya shafi matsayi da bambance-bambancen matsayai na su waɗannan khulafa'ur rashidun, waɗanda ya zama topic ne na saɓani a tsakanin mutane, tare da cewa waɗanda suka fi girmama wannan saɓani su ne 'yan Shi'a, waɗanda suke nuna cewa dole sai an nuna fifikon guda ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai, a ɗauki ɗaya daga cikinsu a ce wane ya fi kowa. To wannan aƙida ce mummuna kai tsaye, domin idan an biyo mu yanzu insha Allahu ta'ala za mu tattauna matsayin waɗannan sahabbai su su huɗu. Yanzu mun tattauna matsayin sahabban manzo Allah jumlatan. To waɗannan sahabbai su su huɗu, haƙiƙa akwai ayoyi Da hadisai da suka sauka akan nuna darajansu. Ayoyin sun akwai waɗanda ayoyi da hadisai da suka haɗa su umuman suka nuna darajansu gaba ɗaya. Akwai kuma hadisai da suka haɗa su umuman suka nuna darajansu gaba ɗaya. To sa'an nan kuma akwai ayoyi da suka nuna khususan, kowa ta ce kowa aya ta nuna darajarsa daban da wane. Akwai kuma kowa hadisi da ya nuna darajarsa daban da wane. To wannan za mu fara da ɓangaren khususiyya, ya wato umuman. Za mu fara da ɓangaren da yake umumin darajan waɗannan alkhulafa'ur rashiduna su huɗu, sahabban manzo Allah kuma khalifofinsa guda huɗu. Za mu fara mu yi magana akan ayoyi da hadisai da suke tattaunawa a game da darajan waɗannan sahabbai su huɗu jumlatan, da fifikon da Allah ya ba su akan sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a jumlace su huɗu. Sa'annan kuma in mun gama, za mu rinka ɗaukan kowanne ɗaya bayan ɗaya muna tattaunawa a kan shi gwargwadon irin darajarsa, don ya zamo an yaye wa mutane duk wani saɓanin da suke ciki da game da matsaloli na rayuwa da abin da mutane muke ta ake samun saɓani a kai. To, a nan mai littafin Nurul Absar fi Manaqibi Ali Baitul Mukhtar, shi Ash-Shabalanji kenan, ya kawo maganganu, musamman ya fara da hadisin da Sayyidina Abdullahi bin Abbasin aka rawaito daga gurin shi, wanda yake cewa kamar haka: Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akhbarani Jibrilu qala ya Muhammad lamma khalaqa Allahu Adama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa malaika Jibrilu ya bani labari, labarin da ya bani yake cewa ya Muhammad, ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lamma khalaqa Allahu Adama, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adamu, wa adkhala ruha fi sadrihi, ya sanya ruhi a cikinsa, ya sanya mishi rai, amarani an ukhrija tufahatan min jannati adnin. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mini umarni da in fitar da wani tufa, wato apple, daga cikin jannatu adnin, in ɗauko. Sai na ɗauko, fa akhrajtuha, na fito da wannan apple ɗin daga cikin aljanna, wa asartuha fi halqi adama khamsa nutaqin, sai ya zamo na matse wannan apple ɗin a cikin maƙogwaron, na buɗe bakin Annabi Adamu, na buɗe, na matsa wannan apple ɗin da na fito da shi, na matsa shi ɗigo ɗai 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 har guda biyar, ɗis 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 har sau biyar a cikin bakinsa. In ji mala'ika Jibrilu yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce fa nuqtatul ula khalquka minha. Yace annabi sallallahu alaihi wasallama, nuqta ta farko, wato ɗigo na farko da na ɗiga, to wannan shi yake representing halittarka daga jikin Annabi Adamu. Wasaniya Abubakarin, ta biyu kuma halittan Sayyidina Abubakar. Wasalisa Umar, ta uku kuma, ɗigo na uku kuma halittan Sayyidina Umar. Warrabi'a Usmanu, na huɗu kuma halittan Sayyidina Usman. Wal khamisa Aliyun, wannan na biyar kuma shine Sayyidina Aliyu, abin yanda da yanda aka halicci Sayyidina Aliyu. Yace wannan, inji malaika Jibril, ya ce wa huwa qauluhu ta'ala, wannan shine faɗin Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Furqan da yake cewa wa huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadiran. Yake cewa ga fassarar ayar kamar haka: Allah madaukakin sarki shine ya halicci dan adam daga ruwa. Kun ga mun gaya muku ya matsa digan ruwan apple daga bakin Annabi Adam har sau biyar. Yace wa huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan, Allah madaukakin sarki shine ya halicci dan adam, ya halitta daga ruwa basharan mutum, faja'alahu nasaban, sai ya sanya shi, wato aka samu nasaba a tsakani, nasaba da ƴan uwantaka da zuriya. Nasaban nan za mu yi muku bayanin ta. Wa sihiran, kuma ya sanya shi aka samu surkunta, wannan sirikin wane ne, aka samu auratayya a tsakani. Wa kana rabbuka qadiran, Ubangijinka kuma ya kasance mai kaddara abin da ya ga dama ne, mai ƙarfin ƙudura ne. Na wannan malam yake cewa, Imamu Shabalanji yake cewa fal basharu wan nasabu was sihiru al khulafa'ul arba'a. To da mutum da Allah yake faɗa a nan, da annasabu da asihiru, duka wannan yana bayani ne akan khalifofin manzo Allah guda huɗu. Wannan ba abu ba ne da yake buya. In mun duba za mu ga kakan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama A jerin sa, in ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama dan Sayyidina Abdullahi, dan Sayyidina dan Abdul Muttalibi, dan Hashim, dan Zuhura, dan Murra, dan Ka'abu, dan Kilabu bin Qusayyin. To wannan Kilabu dan Qusayyin ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama nasabarsa tana haɗuwa da ta Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar a jikin wannan. Sa'annan kuma ba ɓoyayyen abu ba ne ba cewa Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu dan uwa ne yake wa manzo Allah, 'ya'yan yayye suke. So kaga akwai nasaba wa sihiran, kuma sanannen abu ne Sayyidina Usmanu surukinsa ne, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, wannan surkuntar dama tana nan, kowa ya sani. So malam ya ce wannan shine ma'anan wa huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihiran wa kana rabbuka qadiran. Wannan game da matsayin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wa sallama su huɗu ɗin nan waɗanda ake musu laƙabi da al-khulafa'ur rashiduna. Sa'annan idan muka duba a cikin tafsirin al-Khatibu a cikin tafsirinsa ya kawo wata magana da ya rawaito daga gurin Sayyiduna Ubayyu dan Ka'abin, wanda muka gama faɗa muku cewa a baya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shine aqra'un nasi, shine fi kowa iya karatun Alqur'ani. Sayyiduna Ubayyu bin Ka'abin yake cewa qara'atu ala nabi sallallahu alaihi wasallama wal asra, na karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama suran nan ta wal asri, thumma qultu ma tafsiruha ya Rasulullah? Sannan sai nace da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin Annabi, menene tafsirin wannan aya, menene fassaran wannan sura da na karanta maka? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, wal asr, kaga lafazin wal asr ɗin nan, fa qasamun minallahi, shi ita rantsuwa ce daga wajen Allah madaukakin sarki. Aqsama rabbukum bi akhirin nahari, Ubangijinku Allah Maɗaukakin sarki yana rantsewa da ƙarshen yini cewa me? Innal insana lafi khusrin, lallai ɗan adam yana cikin asara da taɓewa. Wani ɗan adam ake magana akai? Malaman tafsiri suka ce shine Abu Jahalin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da fassarawa yake cewa illal ladzina amanu. Sai kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani. Allazina amanu, manzo Allah ya fassara ya ce shine Sayyidina Abubakar a cikin wannan hadisin. Wa amilus salihati, sai kuma waɗanda suka aikata aiki na gari. Wa amilus salihati, ya ce shine Sayyiduna Umar. Wa tawasau bil haqqi, sai waɗanda suka yi wasiya da gaskiya, suke yawan gaya wa mutane gaskiya, ya ce shine Sayyiduna Usman. Wa tawasau bis sabri, sannan kuma wannan sai waɗanda suka yi wato ainihin wasiya wa mutane da su rinka yin haƙuri. Wanda suka yi wasiya ko wanda yake yin wasiya da haƙuri shine Sayyiduna Aliyun karramallahu wajhahu, wanda wannan yanda muka kawo shi, yanda Al-Khatibu ya kawo a cikin tafsirin shi, Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya karanta wannan akan hudubarsa akan mimbari. Illa iyaka dai sai dai shi na Sayyidina Abdullahi bin Abbas hadisi mauqufi ne akan sa, bai danganta shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Amma dai ala ayi halin, wannan yana nuna maka darajar waɗannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi da Alqur'ani a jumlatance, hadisai da suka yi magana akan darajar su waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan mas'ala ta gaba ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan su, wanda Ibnu Asakir ya fitar daga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yana cewa rahimallahu Ababakrin, Allah maɗaukakin sarki yayi rahama ga Sayyidina Abubakar, zawwajani ibnatahu, ya aurar mini da yarsa, wa hamalani ila daril hijra, kuma shi ya ɗauke ni ya raka ni ya tafi tare da ni zuwa daril hijra, saniya sinani izhuma fil ghari, sa'annan zuwa garin Madina kenan. Wa a'taqa Bilalan, kuma Sayyidina Abubakar daga cikin darajarsa shine ya yanta Sayyidina Bilal. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da shaida akan Sayyidina Abubakar, yana nuna maka matsayin shi. Bai tsaya a nan ba, ya ce rahimallahu Umara, Allah madaukakin sarki yayi rahama ga Sayyidina Umar, ya qulul haqqa wa in kana murran, yana da yawan faɗan gaskiya, wa in kana murran, ko da kuwa gaskiyar nan za ta yi wa wanda ake faɗawa ɗaci, amma Sayyidina Umar sai ya faɗe ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da cewa rahimallahu Usmana tastahayi minhu mala'ika, Allah madaukakin sarki yayi rahama wa Sayyidina Usman, mala'ikun rahama ma suna jin kunyar shi. Yace rahimallahu Aliyan, Allah kuma maɗaukakin sarki ya yi rahama ga Sayyidina Aliyin karramallahu wajhahu. Ya ce Sayyidina Aliyu, Allah ya masa rahama, a daral haƙƙa ma'ahu haithu dara, domin Allah yana juya gaskiya tare da shi Sayyidina Ali, duk inda ya juya to gaskiya ta nan take. Ma'ana shi baya tsayawa akan abin da ya shafi ƙarya, duk abin da ka gan shi a ciki gaskiya ce. Kamar lokacin da aka ba wa Sayyidina Abubakar khalifanci, yake wasu suke magulmata haka da manema ƙarya suka zo suke ƙoƙarin nuna masa cewa bai kamata a ce sun bari an ba wa Sayyidina Abubakar khalifanci ba. Yake musu wata magana, a cikin maganan yake cewa walaisa aliyun billazi yaskutu anil batil aw ta'khudhuhu fil haqqi lawmatu la'im. Ai sayyidina yake ce musu, ni Aliyu bana cikin wanda yake yin shiru akan ƙarya ko kuma in ji tsoron zargin wani akan faɗan gaskiya. To wannan Sayyidina Aliyun kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan hadisi yana nuna maka darajar waɗannan sahabbai guda huɗu a jumlatance, tare da ba wa kowanne irin fifikon da yake da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Kowanne ya faɗi darajarsa kuma ya nuna maka matsayin shi a cikin wannan hadisi. Sa'an nan an samu ruwaya daga gurin Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allaha azza wa jalla iftarada alaikum hubba Abi Bakrin wa Umara wa Uthmana wa Aliyin. Lallai Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta muku nuna soyayya ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, kama iftarada alaikumus salata waz zakata was sawma wal hajja, kamar yanda Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta muku sallah, ya kuma farlanta muku zakka, ya kuma farlanta muku aikin hajji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa faman abghada wahidan minhum, wanda duk ya nuna ƙiyayya ga ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai na, wato su huɗu ɗin nan, lam yaqbalillahu minhu salatan wala zakatan wala sauman wala hajjan, to Allah ba zai karɓi sallan shi ba, ko zakkan shi, ko azumin shi, ko aikin hajjin sa. Wa yahshuruhu min qabrihi ila nari, kuma direct daga kabarinsa kawai za a tashe shi ne zuwa wuta, ba ma zai ji kamshin wata rahamar Allah madaukakin sarki ba. ‘Yan uwa, abin da muke tattaunawa a cikin wannan shine darajar waɗannan sahabbai guda huɗu. Muna kawo muku waɗannan manaƙib ne da suka zo nasu matsayai da aka ba su a jere a waje guda a lokaci ɗaya, don ya zamo mun kautar da tunaninka wajen wane ne mafi daraja a cikin sahabbai, wane shine yafi kowa matsayi cikin sahabbai. A'a, kowa in ka lura za ku gani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kamar yadda muka kawo muku ayoyi da suke magana a kansu, kowa in mun lura za mu ga akwai ayoyi da alamomi da ɓangare da wani nau'i na matsayi da Allah Maɗaukakin sarki ya fifita shi da shi, wanda shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓance shi da yabo akan wannan ɓangare ɗin. To wannan dangane da darajoji da matsayin waɗannan sahabbai a jumlace a haɗe, kamar yadda muka yi bayani, ayoyi da hadisai suna da yawa waɗanda suke tattaunawa akan wannan bigire. Amma za mu rufe wannan karatun na yau amma da ɓangaren hadisai dangane da hadisai za mu rufe da wannan hadisi da muka kawo, sai kuma wasu baituka na wani malami da yake faɗa waɗanda suke ƙara fassara maka ma'anan wannan hadisin. Malamin yana cewa man ahsana zanna fillahi karimi wa fi rasulihi kana maktuban min ash-shurafa, wa man ahabba sahabal Mustafa falahu jannatu adnin yara fi zilliha ghurafa, wa man yakun baghidan fihim fa inna lahu naral jahimi wa yudhi bakiyan asafa, fahum nujumul huda fi kulli muzlimatin wallahu hasbiya fi ma qultuhu wakafa. Abinda malam yake faɗa a nan, yake cewa man ahsana zanna billahi, wanda duk ya kyautata wa Allah, ya kyautata zato fillahi karimi wa rasulihi, cikin Allah madaukakin sarki da manzansa, kana maktuban mina shurafa, to lallai wannan zai zamo abun rubutawa, zai zamo za a rubuta shi cikin waɗanda suke mutane masu daraja, za a sanya shi cikin mutane masu daraja.
Wa man ahabba sahabal Mustafa, wanda duka ya so sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, falahu jannatu adnin, to insha Allahu ta'ala zai samu aljanna wanda Allah ya tanada wa muminai, fi yara fi zilliha ghurafan, wanda zai rinka a cikin inuwanta daga cikin waje yana cikin ganin ciki, daga ciki yana ganin waje. Yace fahum nujumul huda, domin su waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama taurari ne na shari'a, fi kulli muslimatin, cikin dukkanin wani guri da yake da duhu ko wani dare mai duhu, duk gurin da yake da duhu to su hasken shari'a ne, wanda ya bi su kuma yana samun shiriya. Yace wallahu hasbi, afwan, kafin na mun tsallake baiti ɗaya, yake cewa wa man yakun baghidan fihim, wanda duk kuma yake nuna kiyayya ga su waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa inna lahu naral jahimi, to lallai wuta ta tabbata a gare shi, wa yudhi bakiyan asafan, kuma ranar alkiyama zai waye gari yana kuka, yana cikin bakin ciki kan abin da yayi na nuna kiyayya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman a al-khulafa'ur rashiduna. Yace fahum nujumul huda fi kulli muzlimatin, kuma su waɗannan wato ainihin sahabbai na manzo Allah taurari ne na shiriya da suke haskaka duk wani waje mai duhu. Wallahu hasbiya fi ma qultuhu, kuma Allah ya isar mini, ma'ana Allah ya san abin da nake faɗa ɗin nan gaskiya ne, wa kafa, kuma Allah ya wadatar da ni daga duk sharrin wani mai sharri. A nan ne insha Allahu ta'ala za mu ɗora ɗigon ba, wato mun ɗora ɗigon ba, za mu kuma dakata a cikin wannan karatu na wannan sati insha Allahu ta'ala, in Allah Maɗaukakin sarki ya Allahu ta'ala da ci gaban wannan shiri. Kuma daga sati na gaba insha Allahu ta'ala za mu ɗauki waɗannan khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, farawa daga Sayyidina Abubakar, za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu ta'ala, kowanne mu tattauna a kan shi da irin mizarsa da irin gudunmawarsa a cikin addinin musulunci. Da fatan wannan karatu Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya zamo ya wanke idon duk waɗanda suke da wato ainihin wani mummunan tunani akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma ƙoƙarin neman wani abu tsakanin na daraja da abin da ya shafi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma darajan khalifofinsa ridwanullahi ta'ala alaihim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.